Dan uwa ya rubuto wasiƙa yake cewa jiya malam an yi bayani dangane da maganin rarrabuwar kai tsakanin malamai da kuma masu da'awa. Yake cewa menene dalili wanda ke sa a halin yanzu yake ganin malamai suna maida mai juna martani mai zafi, kamar akwai keta ko ƙiyayya ko hasada daga cikin da'awoyin da malamai ke yi? Yake cewa kuma masu iddi'ai da cewa su malaman sunna ne, menene sababin wannan abin da ya rubuto kenan? To, abu na farko, shi mai da raddi, mai da martani idan wani ya yi kuskure ya samo asali tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan sunna ce ta magabata. Idan mutum ya yi kuskure cikin da'awarsa ko ya yi tuntuɓin baki, ba ƙyale mutum ba za a yi, za a nuna masa kuskurensa. Wani ka yi kuskure kaza, tare da hikima. Mutunan da zai gyara kuskure na wani malami, hikima ake so kuma da mutum ya yi abin dan Allah Maɗaukakin sarki, ya sanya ikhlasi. Daga cikin sigogin da ake gane cewa mutum yana yi ne dan Allah shine na farko, zai tuntubar wannan malamin da ya yi wannan kuskuren ta tsakaninsu, domin wannan malamin shi da kansa in ya gane kuskure ne ya yi, ko kai ne da ka saurara kake gane kamar ya yi kuskure, ba kuskure ba ne ba, za ku tattamna tsakaninku da shi. Idan ya gane kuskure ne, shi da kansa sai ya zo ya warware wannan maganar da ya yi a wannan majalisi da ya faɗi wannan magana. Kaga maslaha kenan. Idan kuma kai ne ka fahimci kuskure ne, kai ne ke kan kuskure, shi kan daidai yake, kaga kai kuma sai ka gane cewa kai ne ke saman kuskure, sai ku gyara, ku tattamna da kai da shi domin a samu mahita. Wannan shine in muka duba mai da raddi, wannan abu ne wanda yake ya samo asali. Idan aka ga mutum ya kuskure, ba za a kyalisa ba, ko kai ne ke ganin kuskure ne. Hatta sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai hadisin Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Wata rana Umar ya biyo, shi da kansa ke ba da labarin, yake cewa sami'tu Hisham ibn Hakim, yake cewa ya qara'u suratal Furqan. Wata rana yake cewa na biyo sai ni ga Hisham dan Hakim yana karatun suratul Furqan, sai na jita ba irin yadda Annabi ya karantar da mu ba. Umar yake cewa sai ni tsaya, sai da ya ƙare karatunsa sai ni kama shi, ni ce lalle sai na je da kai gaban manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, domin ka zo da wani sabon abu, ka zo da wata sabon ƙira'a, karatu ba yadda Annabi ya karantar da mu ba. Ya cunkume shi sai da aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa gaban Annabi, Annabi yake cewa ya Umar, saka shi, ka sake shi. Menene dalili? Umar ya kwashe labari yake cewa na je yana karatun wata sura ba yadda ka karantar da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ke cewa ma Hisham, iqra, karanta abin da kake karantawa. Hisham ya karanta wannan suratul Furqan yadda ya karanta ta, yadda Umar ya ji. Sai Annabi yake cewa ya Umar, hakaza unzilat, ya kai Umar, haka aka sabkar da ita. Sai ya koma kan Umar, kai kuma karanta. Sai Umar shi ma ya karanta. Sai Annabi yake cewa hakaza unzilat, ita ma haka aka sabkar da ita. Sai Annabi yake cewa ya Umar, inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahrufin. Wanga Qur'ani da kake gani an sabkar da shi ne akan wasu haruffa guda bakwai. Kaga ya yi mishi inkari, amma menene Allah yake cewa? Walau rudduhu ila Allah wa ila rasul la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. A wancan wuri sai yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. A duk lokacin da aka samu jayayya, to ku mai da al'amarin zuwa ga Alkur'ani da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Zalika khairun, wannan shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shine mafi kyawun duk wani kai kawo da tawilin da mutum zai yi. To zaka iske dukkan wannan abun da musamman cikin wannan karni da muke ciki, galibi Martanin da ake maidawa za mu gani ba martani ne ba ilmi wanda yake na ilimi. Za ka iska malami da wani malami akwai wata ƙiyayya, wata azazza tsakaninsu. To sai ka iska martanin da zai maidawa wani abu ne shakhsiya, abu ne wanda ya shahe su ko ya shahe shi, ba abu ne wanda ya shahe addini ba. Ko ya mai kaza, ko ya mai kaza, ko wata rana shekara kaza, sai ka shi wani labari da an yi kusan shekara 20, amma sai ka shi mutum ya zo yana bayyana shi, yana mai da martani ko yana sukar wannan abokin da'awarsa kan wannan abun. Wanda yanzu wata fitina ce da Allah madaukin sarki ya jarabci malamai. Abubuwa guda biyu: na farko akwai hasada, na biyu akwai ƙiyayya, na uku akwai abin da ake ce magil, ƙeta, wanda yanzu ya fada tsakanin malamai. Kuma sai ya zamanto cewa malaman sunna, ko Allah ya yi masa wata ɗaukaka, ko Allah ya ba sa wani ɓangare na ilimi, ko Allah ya ba sa wata daga cikin falalarsa, shi kuma yanzu abin da yake nema yadda zai yi ya walakantar da shi, ko yadda zai yi ma ya nuna cewa wane ba mai ilimi ne ba, ko wane bai san komi ba, ko wane bai ma yi karatu ba. Yanzu wannan abun yake da tasiri cikin malamai, malaman kuma malaman sunna. Kuma ba za ka iya tinkaran mutum ba. Kaga wannan alama ce da ke nuna mi akwai keta da ƙiyayya. Ko da wani labari kashi, Allah Maɗaukakin sarki me yake cewa? In ja'akum fasiqun binaba'in, sai ce mi? Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum bihi nadimin. Wai a duk lokacin da kuka samu wani labari, wane yayi kaza, malam wane yayi kaza, malam wane yayi kaza, shin ka ji wani abu da malam wane yayi? Fatabayyanu, Allah ce ku bincika, ku tambaye shi, ku tambaye shi yaya ne kaza da kaza da kaza, naga kaza ko naji kaza, naji kaza. Allah ce ku tambaye shi. Saboda mi? Saboda kakka fada cikin halaka. Daga ƙarshe kuma kai zaka ji kumya idan gaskiya ta bayyana. Sai Allah maɗaukin sarki ya siffanta masu irin wannan siffa da fasikai, ya siffanta su da mi? Da masu da fasikai, masu jin labarin kaza da kaza da kaza sai su yada ba tare da sun bincika ba, shin abin nan haka nan ne ko ba haka ba. To yanzu musamman abin da ya kutso cikin malamai, shi yasa za ka yi ta ganin maganganu da yawa, wanga malami ya ce ma wani kaza, wanga malami na ƙetarwa ne, wanga malami na hasadarwa ne, wanga malami na ƙetar ɗalibi ne kaza ko kaza ne, ya samu wata shahada ko ya samu wani ɗaukaka ko ya samu wani abu kaza, sai ya ce a Allah baram kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ne. Wannan shi ne babban sharri wanda yanzu ya kutso kai cikin wannan karni cikin malamai, ƙiyayya da keta da hasada. To kuma wannan maganin wannan abin shine a mai da al'amari zuwa ga Allah. Allah maɗaukin sarki tuni ya ƙare magana magance waɗannan abubuwa. Su kan kansa malaman sun san hanyoyin da ake bi a magance su. Kawai rashin ikhlasi ne da rashin tsarkake niyya. Kuma Allah maɗaukin sarki idan ya tashi halaka mutum, haka yake jarabta shi, haka yake sanya mishi. Allah ya ba mu labari, domin kauce ma gaskiya ba ilimi kaɗai ne ba ke sa a ce wanda bai da ilimi ne kaɗai zai kauce ma gaskiya. Akwai mutumin da yana da ilimi, tantagariyar ilimi, ya san ciki da waje na sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, amma zaka iska ya aikata wata tabargazar da wani jahili ba zai yi ta ba. Cikin Suratul A'raf Allah ya ba mu labarin, kada ka doka wai jahilci ne ke sa wannan, a'a. Allah yake cewa: watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu shaytan, sai ce fakana min al-ghawin. Wai ka karanta musu labarin wannan wanda ya subuce daga cikin ayoyinmu, ya koma shaidan ke bin sa, ya koma daga cikin batatti. Allah ya bashi ilimi. Allah yake cewa walau sha Allahu walau sha Allahu walau shi'ina larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawa. Allah ya ce fa masaluhu kamathalil kalb in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Wai Allah sai siffanta shi da cewa da mun so, da mun ga dama, da mun ɗaukaka shi ta wannan ilimin da Allah ya basa, amma sai ya bi duniya, ya bi son rai. Kaga son rai ne irin waɗannan maganganu da za su fito gaban malami ko su fito ga malami wanda ake gani kamar ya fahimci sunna.
Amma Allah ce sai ya bi shaidan, fakana min al-ghawin. Allah ya ce da mun so da mun ɗaukaka shi. Allah sai ya siffanta shi ma da kare, wa iyazu billah. Malami ne. Allah ce fa masaluhu ka mathalil kalb, misalin shi kamar misalin kare ne. To irin waɗannan abubuwa da ke faruwa abubuwa ne waɗanda Allah ya jarabci musamman malamai yanzu, malaman sunna ko malamai ma gaba ɗaya. Zaka iske wani malami na suka wani malami kuma ba ilmi ba. Ba za ka yi taɓa ɗauko wurin mutum ba ka ce ga inda wane na ga kayi kuskure kaza, ko kaza ka fassara shi ba daidai ba, ko kaza kayi kuskure, yaya ne al'amarin yake? A'a, za ka ga wani abu ne da in ka bincika wani abu ne da yake tsakankanin su, ko keta ko hasada ko wasu abubuwa da makamantan haka, ko wani abu ya gama su tun shekaru da shekaru. To yanzu sai ya rasa inda zai suka sai ta wannan ɓangare, yana jiran dama ya yi wani abu. Wannan wani fitina ce wanda maganinta sai Allah. Kuma abin da za mu yi kira su ne ga malaman su sanya ikhlasi kuma su tsarkake zukatansu, su san cewa za su koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya gafarta mana.